Daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. Gidajen marayu na Musulmi da na Kirista a jihar Gombe sun koka kan rashin samun tallafin abinci da gwamnatin ta raba a jihar. 'Yan sanda sun kashe 'yan ta'adda da ke neman sace matafiya a Katsina. Daga ƙetare, sojojin Isra'ila fiye da 100 sun mutu tun soma kai farmaki ta ƙasa. Daga fagen wasanni, Victor Osimhen ne gwarzon ɗan ƙwallon Afirka na shekarar 2023. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da farin cikin kasancewa da ku a labaran Dala 360. Yau muna Talata, 28 ga watan Jumada Ula 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 12 ga watan Disamba shekarar 2023 miladiyya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Gidajen marayun Musulmi da na Kirista a Gombe sun koka kan rashin tunawa da marayunsu rabon tallafin abinci da gwamnatin tarayya ta ware a rabawa masu ƙaramin ƙarfi a jihar. Shugaban gidan marayun Musulmi Dr. Babawo Kolo ya shaida wa Aminiya cewa gwamnatin ba ta ware kuɗaɗe ko wasu kayan abinci na musamman da take bayarwa domin gidan marayun ba. Kolo ya ce gidan yana da yara masu yawa, amma da yake sun girma sun wuce zama a gidan, sun sallame su suka kawo wasu ƙanana da suke tsakanin shekara 4 zuwa 12. Haka zalika, babban daraktan gidan marayu na Kirista Christian Covenant da Orphan Foundation a jihar, El Polycarp Y Degree, ya ce ba su taɓa samun tallafin kayan abinci da gwamnatin ta raba a jihar ba. 'Yan sanda sun kashe wasu 'yan bindiga da suka yi yunƙurin tare hanya su sace mutane a hanyar Dutsen Ma zuwa Kankare a jihar Katsina. Kakakin 'yan sandan jihar ASP Abubakar Sadiq Aliyu ya ce 'yan bindigar sun gamu da ajalinsu a hannun jami'an rundunar ne a ranar Lahadi. Ya shaida wa kamfanin dillancin yaɗa labarai na Najeriya NAN sun yi nasarar daƙile harin na bayan samun rahoton 'yan bindigan ɗauke da muggan makamai sun tare babban hanyar Dutsen Ma zuwa Kankare suna ƙoƙarin yin garkuwa da mutane. Bayan samun rahoton, kwamandan yankin Dutsen Ma nan take ya haɗa tawagar haɗin gwiwa na 'yan sanda da 'yan banga suka kai ɗauki. Da isar su wurin, waɗanda ake zargin suka buɗe musu wuta, inda jami'an suka yi nasarar kashe wasu uku daga cikinsu. Sai dai wani Masa'udu Sani wanda ɗan banga ne ya samu rauni a hannunsa, in ji kakakin 'yan sandan. Aliyu ya ƙara da cewa a halin yanzu ɗan bangan na karɓan magani yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin kamo sauran waɗanda suka gudu. Kuna sauraron labaran ne daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Daga ƙasashen ƙetare, sama da sojojin Isra'ila 100 ne suka mutu tun soma kai hare-hare ta ƙasa a Gaza. Uku cikin mutane huɗu da aka sanar da mutuwarsu an kashe su ne a kudancin Gaza, kamar yadda rundunar sojojin Isra'ila ta bayyana. Rundunar sojojin ta wallafa sunayen sojoji 430 da aka kashe tun soma yaƙin ranar 7 ga watan Oktoba. Daga cikin adadin, an kashe sojoji 101 tun bayan da sojojin Isra'ila suka afka Gaza ta ƙasa ranar 27 ga watan Oktoba, wanda kuma tun lokacin ake ta gwabza yaƙi, sai dai an samu lafawar yaƙin lokacin da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta tsawon mako ɗaya da ta zo ƙarshen ranar 1 ga watan Disamba. Ga rahoton wasanni tare da Mustapha Abdulmuminu Gyaɗi-Gyaɗi.
Victor Osimhen ne gwarzon ɗan ƙwallon Afirka na shekarar 2023. Hukumar ƙwallon Afirka wato CAF ta sanar da ɗan wasan gaba na Najeriya Victor Osimhen a matsayin gwarzon ɗan ƙwallon Afirka na shekarar 2023. Hukumar CAF ta sanar da Osimhen ne a taron karrama gwarzon ɗan ƙwallon nahiya na shekarar 2023 da aka gudanar a birnin Marrakesh na Morocco. Ɗan ƙwallon mai shekara 24 ya taimaka wa ƙungiyarsa Napoli da Italiya wajen lashe kofin Serie A da Kuma cin ƙwallaye mafiya yawa a shekarar 2022 da kuma shekarar 2023. Shi ne ɗan wasan Najeriya na farko da ya lashe kambun cikin shekara 24 bayan Kanu Nwankwo da ya lashe tun a shekarar 1999. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi daga fagen wasanni.
An gaida Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi da wannan rahoto. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimaicin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa gidajen marayu na Musulmai da na Kiristoci a jihar Gombe sun koka kan rashin samun tallafin abinci da gwamnatin ta raba a jihar. 'Yan sanda sun kashe 'yan ta'adda da ke neman sace matafiya a Katsina. Daga ƙetare kun ji cewa sojojin Isra'ila fiye da 100 sun mutu tun soma kai farmaki ta ƙasa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai ni da na karanta Umar Ishaq Umar Sharɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.